Rahmanir Rahim. Amma wacce bata san haka ba, ba za ta taɓa ɗaukar sa a laifi ba. Wata matar a take bayan ta gama wayar za ta ce maka, wance ce kaza ta kira ni, kuma na mana alkawarin ranar kaza za mu je gurin kaza. To idan sabora dan miji ne sai ya ce Allah ya kai mu ranar. Wata kuma sai ranar ya zo za ta ce maka, yau ne fa ranar da na ce wa wance za mu je mata da kai. Kaga idan ni har namiji ne matata ta yanke irin hukuncin nan da kanta, to fa ranar idan ya zo zan ce ba zan je ba, kuma ita ma ba za ta je ba, sannan zan nuna mata kuskurenta. Kaga ko gobe ba za ta yi haka ba, za ta tuno da irin hukuncin da na taɓa yi mata sai ta kiyaye afkuwar hakan. Ki ce my wife, idan da ke namiji ne mata za su shiga taitayinsu. Kwarai kuwa, ko ka san irin wannan saken shi ke sa mata ke fita ba tare da izini ba. Ka ba wa matarka freedom is good, but ka san irin abubuwan da za ta yi. Da fatan ka fahimta. Yes malama, ina jin ki. Yau kuma malama na zama. Eh mana, ya ce mata. To kana ji na, shi fa aure duk abin da ke cikinsa ibada ne, ya kamata duk abin da za mu yi mu yi shi a bisa tsari. Allah na gode maka da ka bani mace ta gari mai kaifin basira, wato matata. Idan kina magana sai in baki shekarun da ya fi shekarunki, saboda kina da hikima. Dariya ta ce mijina kenan. To malama, jazakillahu khairan, bari in fita amma ba zan fi minti 30 ba zan dawo. To, ta ce masa, a dawo lafiya. Abubakar kuwa yanda Khadija ta juya maganar da suke ya bashi dariya. Ya ce ashe dai yarinya ke ma kin iya lo, amma fa yarinyar nan kina fa jami'in aji da yawa. Kullum ni nake fara miki magana a online, duk 'yan matan da nake tarayya da su idan har na kai fotunan su gun boka gobe da nisa ya yi min aiki a kansu, bi ta zaizai suke zama a gurina sai yanda na juya su, amma ke na ga alama sai na ƙara komawa gurin boka gobe da nisa ya ƙara juyo min da hankalinki gare ni. Abubakar ya kai shekaru 5 yana baɗala yanda ransa ke so. A duk lokacin da ya yi ido biyu da hoton mace a social media, take zai kai wa bokansa hoton, boka na masa aiki a kai, to fa ya samu kan yarinya. Zai juya ta yadda yake so, ba za ta taɓa bijire masa ba. Duk yadda kika kai da kamun kai, in har hoton ke shiga hannun Abubakar to kin gama yawo. Sai ya bi ta kowanne hanya kin shigo hannunsa ya yi fasikanci da ke. A duk lokacin da ya koshi da ke kuma zai miki korar kare ya koma kan wata. Irin rayuwar kenan da Abubakar ya zaɓa wa kansa na holewa. Ba iya matan social media ya tsaya ba, kowace irin mace in dai ta masa ya yi ido biyu da ita sai ya cimma burinsa a kanta. Gurin bokansa ya nufa masa korafi game da Tiza, ya umarce su da ya kawo masa hotonta da ta fidda tsiraici. Zai ba wa shaidanin aljanu sa su yi aiki a kai. A nan ko Abubakar ya bayar da hotuna, bai fa minti 30 ba boka dawo ya ce kaga na daɗe ko wannan yarinyar lamarinta akwai wahala don tana da addu'o'i, saboda haka cin nasara akan ta sai an dage. Dalilin da yasa kenan take ta ja maka aji kuma take shan wahala, kake shan wahala akan ta, sabanin sauran matan lokaci guda nake cin nasara akan aikin su. Yau ma ka san dalilin da muka samu nasara akan ta, bata da tsarki, tana al'ada, sai isa aikin mu yayi tasiri akan ta. Ka zo a daidai yau, ina mai tabbatar maka komai ka buƙata a gurinta za ta yi maka ba musu. Kai ko a daren nan kace kana son ganin ta sai ta zo. Sai ta dinga yi maka biyayya fiye da yadda take wa mijinta da iyayenta. Sai ta guji bacin ranka fiye da nasu. Ina mai tabbatar maka aikin da na yi akan ta yau ko sujjada ka ce ta yi maka za ta yi maka ba tare da ta bijire maka ba. Abubakar ya ji daɗin kalaman boka, tuntsire da dariya yana faɗin aikin kai fa yana kyau, sai isa nake son ka. Ya zaro bandar na kuɗi ya ijiye masa. Boka yi masa wani irin ihu da gurnani, kawai wata abu kamar fatalwa daga sama ta miƙo hannunta tana jan kuɗin tana mai cewa baƙo zai iya tafiya amma ya tabbatar ta baya zai dinga tafiya har sai ya fice daga gurinmu. Zai juya haka ko aka yi Abubakar ta bayan ya fice. Kwana biyu Khadija ta ga maman Yasmin bata yi mata magana ta WhatsApp ba, hankalinta ya tashi, sai ita ta yi mata sallama tana mai ce mata kwana biyu da fatan kina lafiya. Maman Yasmin tana online amma da ta ga text na Khadija ta share ta, bata yi mata reply ba. Again ta daɗa cewa ranki shi daɗe, idan na yi laifi ne a yafe min, ba zan kuma ba. Ina neman afuwa. Abubakar dariyar mugunta yana cewa lalle boka gobe da nisa aikin sa ya fara aiki akan Khadija. Kawai sai ta sauka a online. Khadija ta kasa samun natsuwa tana mai cewa a zuciyarta, to me na yi ma maman Yasmin ne ta yi min fushi haka? Gashi saboda ni ma ta sauka a online, lalle wannan koma menene babban al'amari ne. Dan tunda nake da maman Yasmin ba ta taɓa yi min haka ba. To wanne hanyar zan bi don in shawo hankalin maman Yasmin mu koma kamar yadda muke a baya? Can wata dabara ta faɗo mata, ai ba abin da maman Yasmin ke so kamar ta ga fotunan ki, musamman na tsiraici. To fa ko me kika yi mata In dai ta ga fotunan nan to za ta huce. Numfashi Khadija ta sauke, sai dai kuma duk fotunan da ke phone nata tana da shi. A to me zai hana in ɗauki fotuna na yanzu in tura mata? Wardrobe nata ta nufa ta ciro kayan bacci set 10 wanda a Dubai ba shi siyo mata, ko shi bata taɓa samuwa ba. Amma a yau don ta faranta wa wata rai ta sanya su ta yi hotuna mai ɗaukar hankali. Ko kai kaga Khadija da kayayyakin sai ka yaba, domin duk wanda ta sa sai ya yi mata kyau. Haka ta gama hotunan ta ta tura wa Maman Yasmin tare da kalamai masu daɗi na neman afuwa. Maman Yasmin na online, da ta ga hotunan hankalinta ya tashi. Bata san lokacin da ta fara sambatu tana mai cewa lalle Allah ya yi halitta. Duk matan da nake mu'amala da su ban taɓa ganin kamar Khadija ba. Khadija, kin yi kuma sai na cimma burina a kanki, kuma sai na raba ki da mijinki na aure ki. Dole ne in mallake ki ta kowane hali. Ba shi wannan yarinyar ba ta dace da kai ba, da Abubakar ta dace, dole in yi gaggawar mallakar ki. Khadija ganin Maman Yasmin bata yi mata reply ba hankalinta ya ƙara tashi, ta na kwalla suka ciko a idanuwanta, tana mai cewa, "Maman Yasmin, me na yi miki ne kike hukunta ni haka? Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min." Khadija ta ce, "Bari in kira Maman Yasmin, ko idan muka yi magana baki da baki in ta ji ina neman afuwar ta za ta yafe min." Kira biyar Khadija na kira amma Maman Yasmin ta ƙi yin picking. Ta ƙara kiranta da wata lambar daban, shi ma kira biyar ba a yi picking ba. Khadija aje wayar ta yi a gefe ta fara sharɓar kuka tana mai cewa, "Maman Yasmin, wanne irin laifi na miki ne kike azabtar da ni haka? Na shaƙu da ke Maman Yasmin, ba zan iya rayuwa idan babu ke ba. Ya zaki min haka? Gashi tun da muka haɗu da ke ban san a ina kike da zama ba. Illa dai na san unguwar da kike, da na san gidanki da sai na je gare ki Maman Yasmin." Allah ka yi mana tsari da aikin sihiri. Khadija mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, amma ita ce yau ke son fita ba tare da ta tambayar mijinta ba. Wayarta ta ɗauka ta hau online ta tura wa Maman Yasmin sako, "Ban san irin laifin da na yi miki ba. Na nemi afuwa a rubuce ba a yafe min ba. Na kira waya amma baki yi picking ba. To ga annan zan zo gare ki, ko idan na durƙusa a gare ki ina kuka zaki yafe min. Kin ce min kina Famfamari bypass, duk da baki bani cikakken address ba ma tambayi baya bata yau ko a birnin sun kike sai na neme ki." Abubakar na karanta saƙon ya tuntsire da dariya ce, "Tabbas aikin boka gobe da nisa yayi aiki. Yarinya ta kasa natsuwa. Allah ka ja kwanan boka gobe da nisa domin mu dinga cin duniyar mu da tsinke." Ya maida mata da amsa, "Dan laifi kin min laifi, amma za mu sulhunta yanzu, ki kwantar da hankalinki ba sai kin zo ba saboda bana gari. Zan iya yafe miki, amma akwai sharuɗan da in kika cika su bana tunanin za mu ƙara samun matsala. Kuma batun zuwan ki gidana, a duk lokacin da na dawo zan gayyace ki zuwa." Ganin reply na Maman Yasmin, Khadija ta yi murmushi tana mai mayar mata da amsa, "Na gode, kuma har yanzu baki ba baki na ba zai gajiya da neman afuwar ki ba. Ki yafe min kuma ki faɗa min sharuɗan ki, kowanne iri ce zan ɗauka. Na miki alƙawarin zan yi miki su in har ba su fa ƙarfi na ba." An zo wajen, abin da Maman Yasmin ta ce a zuciyarta kenan. Sannan ta maida mata amsa kamar haka. "Sharuɗan nawa ba za su fi ƙarfin ki ba, sai dai in kin ɗauke su ya fi ƙarfin ki. Na ɗaya, a duk lokacin da kika yi kwalliya kafin mijinki ya gani ki yi foto ki turo min. Akalla ina buƙatar ganin hotunan ki sau uku a rana. Da safe ina hawa online in ga hotunan ki, dan su za su zame min tamkar breakfast, sannan idan ina kallon su za su ɗebe min kewa. Na biyu kuma, da rana za ki turo, za su zame min kamar lunch. A duk lokacin da na gani ko ban ci abincin rana ba yunwa na zai ƙaurace a gare ni. Hotunan ki za su kosar da ni. Na uku, kwalliyar da kika yi da daddare shi ma dole ki turo. Sai abu na ƙarshe, dole ki turo min sex video naki da mijinki a duk lokacin da kuka yi. Waɗannan su ne sharuɗa na. In har kina min haka to ba za mu taɓa samun saɓani ba. Sannan ba zan taɓa amincewa da mantuwa ba. Dole ki dinga cika alkawari. Ba zan taɓa yi miki uzuri akan waɗannan bukatun ba. Idan kin kiyaye kin zaɓa wa kanki zaman lafiya. Idan ko baki kika bijire kina tare da fushina. Insha Allah za ki samu abin da kika ambata a gurina, ba za ki taɓa samun kuskure ba. Ani yanzu ko raina kika ce in baki zan iya baki, kuma ba zan saba wa umarninki ba. Ko wuta kika ce Khadija faɗa to ba zan Musa ba, zan faɗa. Saboda haka ki sha kuruminki, wannan ba wani abin damuwa ba ne a gare ni. Ha ha, banda dai wutar ni ma ba zan taɓa cewa a bar da nake ƙauna ta faɗa wuta ba. Ni kuma me amfanin rayuwata idan Khadija ta faɗa wuta? Na gode sosai da yadda kika karɓi bukatuna, kuma a yau nake so su fara aiki. Kar ki ji komai Maman Yasmin, ai ko yanzu kika ce kina buƙata za a turo miki. Kai haba, haka na samu karɓuwa fotuna kam na san ko yanzu na ce ina so za a iya turowa. Amma wancan mai gaba ɗayan ai sai oga yana nan. Maman Yasmin kenan, ke baki san yadda nake jin ki a raina ba. Ai ko wancan kika ce kina so yanzu haka ni mai shi.
Ni mai sa shi ne ya baro gun aikinsa? Ni fa duk abin da zai faranta miki rai shi nake so. Dariyar mugunta maman Yasmin ta yi, ta ce, "Yarinya ta shigo hannu, aikin gobe da nisa ya yi kyau." Abin da ta ce a zuciyarta kenan, sannan ta maida mata da amsa, "A dai bar oga a gun aikinsa. Na gode, ki wuni lafiya." Abin da ta maida mata kenan ta sauka online. Ita ma Khadija godiyan ta yi mata ta sauka. Abubakar dariyar mugunta ya dinga yi yana mace, "Allah ka ƙara mana tsawon rai mu dinga shanawa, subhanallah. Tsawon rai mai cike da barna, ai gwara Allah bai tsawaita su ba." Ya duba miss call na Khadija ya ce, "Yarinya, ba ni da hankali ne zan yi picking na wayarki?" Sannan ya ce, "Abin da baki sani ba kuma bana picking number da ban sani ba, kuma bana picking private number saboda tsaro ba don tsoro ba. Tarko na ya kama, tarko na ya kama, saura kiris in cimma burina akan ki yarinya." Falmata ganin fotunan da Khadija ta sanyawa a status ta mata magana a waya, amma bata ɗauki shawarar ta ba, ya sanya Falmata zuwa gidan ƙawarta takanas ta Kano don ta ga idan har ta bar ƙawarta ta ci gaba da yin abin da take yi zai kai ta ga halaka. Idan da irin dizga ta da Khadija ta yi lokacin da ta kira ta a waya, wannan bai sa Falmata ta yi fushi ba. Wannan daman shine kyakkyawar abota. Dan saɓani ya shiga tsakaninka da abokinka, kar ka yi saurin fushi. Zo mu zauna ne zo mu saba. Kuma tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Falmata ta yi ƙudurin sai ta yi bincike ta shawo matsalar da take ga ƙawarta ta afka a ciki. Honeymoon da Diza suka tafi da Bash, Khadija bata sanar da ƙawarta tafiyar ba, kai a social media ta gani. Ta fahimci ba ta ƙasar, haka ma dawowanta Najeriya ta nan ta gani. Amma duk da irin wannan abin da Khadija ta yi wa Falmata ya ba ta haushi, amma ƙudurinta na kawo gyara yana nan cikin zuciyarta. Saboda haka yau ta shirya tsaf ta nufi gidan ƙawarta. Zuwan bazata, don ko a waya bata kira ta akan ta shaida mata yau za ta zo ba. Ita dai abin da ta kudurta wa zuciyarta, idan ta je gidan ƙawarta dole ta same ta, don ba inda take zuwa. Khadija tana kishingiɗe a three-seater tana murmushi saboda sun sulhunta da maman Yasmin. Ta jiyo sallama, waigawar da za ta yi ta ido biyu da wacce ko a mafarki ba ta yi tsammanin kallon ta ba. Khadija ta ji kunya sosai kamar ta nutse a ƙasa, amma ta yi ƙarfin halin take ta, ta tashi ta runguma Falmata tana mata oyoyo. Bayan ta zaunar da ita ne ta je ta kawo mata fruit da drinks. Bayan sun gaisa ne Khadija take ba Falmata haƙuri akan abin da ta yi mata. Falmata ta ce, "Ba komai, ni tun a lokacin ma ban yi fushi ba. Ai da na yi fushi da ba za ki ganna na tako zuwa gidanki ba." Haka ne kan, abin da Khadija ta ce kenan. Ai ni na san na yi dace da ƙawa mai so na dan Allah. Falmata gyara zama ta yi, sannan ta ijiye apple ɗin da take ci ta ce, "Na ji daɗin lafazinki da kika ce kin yi dace da ƙawa, hakan ya nuna ina da muhimmanci a gare ki." Haba Falmata, ai idan kika ce muhimmanci to ki ƙara da ƙima, saboda ke kina daga cikin waɗanda nake ganin kimar sa a idona. Ke kin sani ni da ke sun since childhood muna tare. Tare muka taso unguwa ɗaya, amma mahaifanku da ya samu gida a Federal Locus kuka bar mu, amma duk da haka ba mu daina abota ba har zuwa yau. Haka ne Khadija, ya zuwa ta musamman na yi gare ki, kuma na zo ne don mu samu fahimta. Ina fatan duk tambayar da zan miki zan samu amsarsa, kuma don Allah ko da kalamai na za su bata miki rai ki yi haƙuri da su. Ni dai ba zan cutar da ke ba, kuma ni masoyiyarki ce ta asali. Duk wani abin da na hango zai cutar min da ke, idan har ina da ƙoƙarin kawar da abin, to tabbas sai na yi ƙoƙari a kan shi. Apple ta ɗauka ta gutsura, bayan ta cinye ta ce, "Diza, me yasa kika sa pictures da basu dace ba a status naki? Ke fa matar aure ce, kai ko ke budurwa ce ma haramun ne. Dan irin waɗannan fotunan mijinki ne kawai Allah ya halatta wa ya gani, ba wasu ba. Abinda baki yi a baya ba yanzu ki fara. Ni a tunani na ko da wani kika ga yana haka, ke mai hana shi ne, saboda kin san haramcin hakan. Amma sai gashi ke dan ki da kanki kina yi." Shiru Khadija ta bata bata amsa ba, tana tunanin wace irin amsa za ta ba wa ƙawarta. Mata ce ta ce, "Ya naji kin yi shiru?" Kunnenta ta fara sosa tana mai cewa, "Kin san Allah ba shi ne ya sa ni in dinga ɗaura masa ya dinga gani. Wai saboda idan bana kusa da shi, idan har yana kallon fotunan suna ɗebe masa kewa. Bash mai tsananin kishin ne da ko foto da hijabi ya hana ki ki saka a DP. Amma yanzu ya barki kina saka fotuna na tsiraici a status. Ƙawata kenan, ai aure ya mayar da Bashi mara kunya. In dai a kaina ne ko mai ba zai iya yi, don ta wajen nan ya ijiye kunya a gefe." Ikon Allah, abinda Falmata ta ce, amma a zuciyarta bata gamsu da amsar da Diza ta bata ba. Khadija ta ci gaba da cewa, "Ni ma kin san na nuna masa ba na so, amma yaƙi. Akan haka har mun kusan samun saɓani.
To da na yi na yi in fahimtar da shi ya ƙi ya gane, har mun so mu samu saɓani akan haka, ya ce ai ni matarsa ce. Ko tsirara ya buƙaci ya ga hoto na dole na yi. Kawai sai na bi umarninsa. Kin ji, wannan shine dalilin da yasa kike ganin fotuna na a status. Gaskiya kam Allah ya kyauta. Abin da Falmata ta ce kenan, amma in tambaye ki, ya kike yi da mutanen da akwai alkunya a tsakaninku idan suka ga hotuna? Ai in ban da ke da shi ba wanda nake bari su gani. Ke aminiya ta ce, ba zan ɓoye miki komai ba. Sai isa na birnin banki za ki iya biyun na status na. Kai ƙawata, ni ma da kaina bai halatta na ga irin wannan tsiraicin ba. Mijinki ne kaɗai ke da wannan gatar. Idan har na cancanci in baki shawara ki yarda, abin da nake so da ke, tun da kin ce bashi ne ke so, to me zai hana ki tura masa a wayarsa? A duk lokacin da buƙatar ganin ki ya tashi, sai ya shiga gallery yayi ta kallon ki, sai ya ɗebe masa kewa. Ko kuma ki dinga tura masa ta private, amma batun status akwai hatsari. Khadija ta ce, amma fa ƙawata kin kawo shawara. Ko kin san ban taɓa tunanin hakan ba? Har yau oga yana zuwa zan faɗa masa yadda muka yi da ke. Kuma na san dole ya ɗauki shawarar ki dan yana ji da ke. Wayar ta ne ta fara ringing, ganin baƙuwar namba sai da zuciyarta ta tsinke, amma ba yadda ta iya, ta yi picking ta yi sallama. Muryar da ta saba ji haka yau ma ta ji an ce mata, "Amarya ta, ya kike?" Ce masa ta yi, "Haba malam, na bace maka ni matar aure ce, ka daina kiran wannan lambar." Dariya ya ce, "Ni ma ai namijin aure ne." Katse wayar ta yi, shi ko a take ya ƙara trying ta yin picking. Da ya ga haka ya haƙura ya tura mata text kamar haka: "Baiwar Allah, ki lallaɓa ni in kina son rayuwarki ta inganta. In kuma kika ce zaki zo mani zaki musguna min, zan jefa ki a kuncin rayuwar da rayuwar prison ya fi sauƙi. Kullum ina jan kunnen ki ba kya ji, amma ƙarshen tuka tikin tuk ya kusa. Idan magana ta ta ratsa ki, to ki bi ni yadda na ce ki kuma, in kuma ba haka ba mu zuba magani. Zan kira ki zuwa anjima, angonki." Tana gama karantawa ta yi deleting. Falmata na kallon fuskar ta ta san da matsala, kuma ta san idan har ba ita ta tambayi Khadija al'amarin ba, ba za ta faɗa mata ba. Dan yanzu Khadija ta canza, ba komai take faɗa mata ba kamar da. Cikin sanyin jiki Khadija ta zauna ta yi tagumi. Falmata ta dube ta tace, "Ƙawata, me yake faruwa ne?" Falmata, wannan namban da aka kira ni yanzu, ranar bashi yana gida aka kira ni da shi, muryar namiji ne. Wai so na yake, ni ma ni ban ma san a ina ya samu namba na ba. Sannan na ijiye numfashi ta ci gaba da cewa, shine fa yanzu ma ya ƙara kira na, shine nake faɗa masa ni matar aure ce. Sai na katse wayar, ban tsaya sauraron amsarsa ba. Da ya ga haka ne shine ya yi min text da in yafe masa, shi bai san ni matar aure ba ce. Falmata ta ce, a lokacin da ya bugo miki in kin faɗa wa Bashir gaskiyar al'amarin ne? Diza na isa, kin fa san halin kishin Bash. Sauya maganar ma na yi na nuna masa classmate na nake waya. Kin yi kuskure, da kin faɗa masa. A wasu lokutan ɓoye sirrika su suke jawo matsala. Ke kin san kina kan gaskiyanki. Ki faɗa masa, kin ga ko gaba wani abin ya faru ba zai zarge ki ba. Amma sai ki ga wasu zurfin ciki, idan kuma al'amari suka dagule sai a ce ana neman mafita. Alhali an yi sake da mafitar tun a farko. Maganar ki ma gaskiya ne ƙawata, amma abin da nake so ki fahimta, ba sunansa kawai kika sani. Baki san zafin kishinsa ba. Ina gudun abin da zai haifar da zargi a tsakaninmu. Kin ga yanzu ban faɗa masa ba, kuma gashi an samu maslaha a al'amarin. Ba shi kenan ba komai ya wuce? Ke ma maganar ki tana kan hanya, duk abin da fitarsa zai haifar da baraka to rufe shi shine yafi alheri. Amma ina son ki adana waɗannan kalmomi da zan faɗa miki idan ki dinga tunawa da ɓoye sirrikanki a lokacin da ya kamata da bayyana su. Gwamma ka bayyana su. Ko da mutanen duniya za su guje ka, akan ka bar shi cikin ka. Amma sai al'amari ya dagule maka tukun ka ce za ka bayyana, lalle ko za ka yi kuka, kuma a lokacin ba lalle ba ne duk waɗanda ka faɗa wa su yarda da batunka. Ban fahimce ki ba. Abin da Khadija ta faɗa wa Falmata. Falmata ko ta ce mata, na san ba za ki fahimce ni ba a yanzu, saboda wanda ya yi nisa baya jin kira. Sai dai abin da nake so da ke, ki rubuta kalamai naki ijiye. Akwai ranar tuna su. Ta miƙe, to ni zan koma, idan bashi ya dawo a ce ina gaishe shi. Kalaman da Falmata ta yi, Khadija ko a jikinta. Ita ma dai miƙewa ta yi ta ce, ai baki isa ki tafi ba, baki karɓi tsarabar ki ta Dubai ba. Dubai ɗin da ba a faɗa mana da tafiyar ba, sai a social media muka gani. Na san za ki faɗi haka, amma ki yi haƙuri, tafiyar ce ta zo ba shirin. Ayya, ba shiri ko, amma ai kira a waya baya buƙatar shiri.
Ƙawata, ke dai komai mutum ya ce kina da amsarsa. Ni dai na karɓi laifina kowace iri ce, mu je ki karɓa tsarabar ki. Daman yau da daddare ni da oga muka shirya zuwa miki daga gurin ki mu wuce gidan abokinsa baban Musaddiq. To wannan na fasa karɓa, a kai min har gida. Ai tunda kin zo kuma ai dole ki tsaya ki karɓa. Amma duk da haka dole mu je ai mu gaisa da su Umma da Abba. To ina jiran ku. Suka shiga ɗakin Khadija ta haɗa Falmata kayan tsaraba masu yawa da nata da na mutanen gida. Falmata ta yi godiya sosai, suka yi sallama ta tafi. Bayan tafiyar ta ne Khadija ta ce, Falmata, ke ma ina ga zan maka nan banki a inda na maka bashi. Ba ke ba ƙara biyo na status na. Ba na son a dinga yi min katsalandan a rayuwata. A bar ni in yi abin da raina ke so. Idan na yi blocking naki ai shi kenan. Ƙarar wayarta ne ya katse mata maganar zucin da take. Da ta duba nan ba sai ta ga wanda ake kiranta ɗazu ne. Ta yi sallama, bayan an amsa sai ta ji an kira sunanta. Abin ya bata mamaki, ta ce, wato wannan bawan Allah har sunana ya sani. Kamar ya san abin da take tunani akai ya ce mata, kina mamakin yadda na kira sunanki ko? To bari in kira miki nickname da ake kiran ki da shi, wato Diza. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.